Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa tana sane da mutanen da ke haddasa fitina domin amfana da matsalar tsaron da ke addaba ƙasar nan ta hanyar fakewa da guzuma suna harbin kasana da hular sarakuna, addini da ma su kansu jami'an gwamnati, kuma nan ba da jimawa ba za su ɗanɗana kuɗarsu. A gefe guda, gwamnatin tarayyar ta yi warware dalilanta na ɗaukar matakin hana jirage gilmawa a jihar Zamfara, tare da yin umarnin harbe duk wani mutum da aka samu ya mallaki bindigar AK-47 ba tare da izini ba. Ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa, wato Arewa Consultative Forum, ta ce ikirarin da gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara ya yi cewar ya san waɗanda ke da hannu a sace ɗaliban Jangebe yana da nauyi matuƙa, wanda kuma dai wajibi ne ya bayyana sunayen mutanen ga gwamnati, matuƙar ba shi da hannu a satar mutanen da ke faruwa a jihar. Duk dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Khalid Shatima ne ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Kamar yadda aka sani, a Talatar da ta gabata ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wani zama tare da sabbin manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan a karan farko tun bayan da naɗa sa wannan matsayi. Zama ne da aka yi domin tattauna hanyoyin warware matsalolin tsaron da ƙasar ke fuskanta tsawon lokaci a gaba da al'amura ke ci gaba da ta'azzara. Jim kaɗan bayan fitowarsu daga taron, mashawarcin shugaban ƙasa kan harkokin tsaro, Baba Gana Monguno, ya yi wa 'yan jaridu bayanin waɗansu daga cikin muhimman batutuwan da suka tattauna.
His Excellency the President has approved, based on our recommendation, the imposition and enforcement of a ban on all mining activities in Zamfara State with immediate effect until further notice.
Baba Gana Monguno ya ce bayan shawarwari da muka bashi, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da kawar da duk wata harƙalla ta harkar ma'adanai da kuma zirga-zirgar jiragen sama a jihar Zamfara ba tare da ɓata lokaci ba har sai abin da hali ya yi. Ya kuma umarci ministan tsaro da kuma mai bashi shawara akan harkokin tsaro da su aiki da dakarun soji da samar da bayanan sirri domin tabbatar da zaman lafiya a wannan yanki. Kuma ya amince da sanya dokar hana zirga-zirgar jiragen sama a jihar baki ɗaya ba tare da wani ɓata lokaci ba. Duk wani mutum da ke jin cewar zai iya yi wa harkokin tsaron ƙasar nan karan tsaye da takamar yana da wata madogara, to ko ba ko shakka ya yi kuka da kansa a ƙarshe. Domin yanzu haka shugaban ƙasa ya yi umarni ga sojoji da kuma jami'an tsaro na farin kaya da sabu ba san dukkanin mutanen da ke cikin komar zargin su. Kuma ina tabbatar muku cewar muna da ire-iren waɗannan mutane cikin komarmu. Tabbas za su ɗanɗana kuɗa su domin hakan ya zama misali ga masu mugunyar aniya irin tasu. Kuma duk wani wanda ke son yin amfani da wannan yanayi domin yi wa gwamnatin baƙin fenti ya sake tunaninsa. Gwamnatin tarayya ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen yin amfani da dukkanin wani ƙarfi ko iko da take da shi a ƙoƙarinta na tabbatar da ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar nan. Ba za mu yarda muna ji muna gani mu ƙyale ƙasar nan ta durƙushe ba. Kuma kama daga wannan rana an yi wa sabbin hafsoshin tsaron ƙasa umarni na ƙwato dukkanin wani waje da 'yan ta'adda, wala 'yan bindiga ko kuwa masu garkuwa da mutane ke amfani da shi a matsayin mafaka. Kuma na gaya wa dukkanin hukumomin tsaron farin kaya da su haɗa ƙarfinsu waje guda ta hanyar yin aiki da takwarorinsu wajen ganin an haɗa bayanan sirrin da zai taimaka wa sauran hukumomi wajen gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. A wannan gabar ina so na jaddada cewar akwai waɗansu ɗaiɗaiku a ƙasar nan da ke jin cewar wuyansu ya yi kauri. Kuma bayanan sirri da muke da shi ya tabbatar mana cewar suna amfana da waɗannan matsaloli na tsaro da ke addabar mu a yau, musamman ma dai matsalar garkuwa da mutane. Dole ne mu kawo ƙarshen wannan ɗabi'a.
And I'm sending a warning to anybody who is hiding beneath a veneer of some status, whether official in terms of an official capacity or traditional or religious, to stoke the flames of disorder will have himself to blame.
Bugu da ƙari, ina aikawa da saƙon gargaɗi ga dukkanin wani wanda ke fakewa da guzuma suna harbin karsana, wala a cikin gwamnati ko ƙarƙashin inuwar addini ko masu riƙe da sarautun gargajiya, domin kawo rudani da su kuka da kansu, domin gwamnati da gaske take akan wannan batu.
The government is very, very serious about this.
Mashawarcin shugaban ƙasa kan harkokin tsaro kenan, Baba Gana Monguno. A wannan gabar, gwamnatin tarayyar ta yi ƙarin hasken dalilan da ya sa ta ɗauki matakin hana gilmawar jiragen a yankin jihar Zamfara baki ɗaya. Bayanan dai hakan suna bayyana ne ta bakin babban mai taimakawa shugaba Buhari a kafafen yatsa labarai, wato Malam Garba Shehu.
Akwai rahoto da ake samu cewa akwai 'yan ƙananan jirage masu saukar ungulu da akan yi amfani da su a dazuzzuka nan a kai abinci, wani lokaci ma har da makamai ga 'yan ta'adda da satar mutane da suke dazuzzuka. Ana ma zargin cewa kuma masu haƙar gwal a dazuzzukan nan, waɗanda suke yin sana'ar hanyoyi wadda aka haramta, sukan kai makamai sun ba su, kuma sukan ɗebi gwal nan su ringa fita da ita. Kaga gwamnatin tana asara, al'ummar Najeriya tana asara, kuma na cinna mana fitina a cikin ƙasar mu. Zargi ake yi, kuma wannan dakatarwa da aka yi dama ce aka samu don a bincika a yi maganin abin, don a ƙarshe a samu wannan maganin fitina da ta damu mutane ta satar mutane, wanda yadda kana ganin abubuwan da ake har ɗaruruwan ɗalibai ma akan ɗauka a kai dazuzzukan nan.
To, amma sai wasu suke ganin kamar dama tun a baya gwamnati tana da masaniya, tun da wata tattaunawar baya-baya da aka yi da kai, ka taɓa cewa kuna da masaniya akan waɗanda kuka gano suna da hannu wajen asasa ire-iren waɗannan matsaloli na rashin tsaro a cikin ƙasa. Har yanzu ba a kai ga matakin tabbatar da zargin da ake musu ba ne?
Ban taɓa cewa na san inda ko su waye masu satar mutanen nan ba, ka je ka bincika ka ji.
Ma'ana ina nufin waɗanda suke assasa irin wannan, ma'ana tunda a bayan
Eh, ban san su ba, a'a, ban san su ba, ko ban faɗa ba, kuma ba zan faɗa abin da ban sani ba. Yanzu magana da ake, gwamnan Zamfara ba shi wannan kalamai kwana 2 da suka wuce ba, ku je ku tambaye shi ku ce ya nuna muku su, amma Garba shi ni ban taɓa wannan magana ba.
Binciken da za ku yi akan shi wannan al'amari yanzu, tunda gwamnati ta ɗauki wannan mataki, akwai yiwuwar kenan in an gano waɗanda suke da hannu al'amarin za a yi hukunci a ƙarar dan al'ummar Najeriya su gani a zahiri?
Ah, wannan Buhari, shugaba Buhari abin da ya bada izini, duk wani wanda aka gani da wani makami, wani bindigogi AK saboda ake cewa ba tare da izini ba, a harbe shi. Wannan da gaske ake, umarni ya bawa shugabannin sassan tsaro.
Malam Garba Shehu kenan, babban mataimaki na musamman ga shugaba Muhammadu Buhari a kafafen yada labarai. Kamar yadda aka ji, bayan samun 'yancin ɗaliban makarantar Jangebe da ke jihar Zamfara daga hannun masu garkuwa da mutane, gwamnan jihar Bello Matawalle ya yi waɗansu kalamai lokacin da ya karɓi tawagar gwamnatin tarayya da kuma sarakunan gargajiyar jihar da suka je domin da ya jajanta masa kan abin da ya faru a jihar, inda yake cewar ya san mutanen da ke da hannu a cikin garkuwa da ɗaliban makarantar, kuma ko shakka babu za a yi mamaki idan ya ambaci sunayensu. Wannan ta sa ƙungiyar dattawan Arewa ta Arewa Consultative Forum ta shawarci gwamnan kan me yake jira, har yanzu bai fito ya bayyana sunayen mutanen ba. Cikin zantawar sashen Hausa na BBC da sakataren ƙungiyar ACF ɗin, Murtala Aliyu, ya ce sun kaɗi ƙwarai da jin wancan furuci da gwamnan ya yi, kuma ba tare da ɓata lokaci ba kamata ya yi ya zayyano waɗancan mutane, matuƙar dai babu hannunsa a cikin ayyukan masu garkuwa da mutanen da ke addabar yankin.
A matsayinsa na shugaba, a matsayinsa na gwamna, in ya fito ya magana mai nauyi kamar wannan, to kamata lalle a yi magana da shi. Shin su waye? Kuma ko waye inda ya zama yana cikin wanda suke da hannu cikin wani, ya kamata a san shi kuma a ɗauki matakai da ya dace a kai a hukumance. Amma bai yiwuwa a ce mai girma gwamna, a matsayinsa na gwamna wanda hakkin jama'a ke kansa, wanda ya rantsuwa zai kare mutuncin mutane da rayukansu da kadorinsu da sauransu, yana da labarin wanda suke kawo matsaloli irin wannan, waɗanda suna da matsala a ƙasa gaba ɗaya, kuma suna da matsala balle musamman mu arewa nan, ce har ya san su kuma a ce ya shiru. Ya kamata a tuntube shi a san su su waye suke wannan, kuma a ɗauki matakan daƙile shi.
Shi gwamna Matawalle yana bayyana cewa idan ya sanar da wannan bayani za a firgita.
To ai ni abin da ke bin mamaki shine rana ba za ta ci da muke cikin yanzu ba ai. Saboda haka in ba zai faɗa ma duniya ba don kare kawo rudani da yawa, ya samu waɗanda hakki ke kansu, ai magana da su. Ai ƙasa Akwai waɗanda hakkin tsaro na ƙasa gaba ɗaya ke hannunsu.
kenan.
Akwai shugaban ƙasa, yana da dama a matsayinsa na gwamna ya zanna shugaban ƙasa su yi wannan magana. Na biyu, akwai shugaban da hakkin tsaro ke wuyansu. In har magana wanda take da nauyi kamar wannan, ya kamata, bai kamata a ce an bata ta kwana ba.
To kuna cewa su kansu jami'an tsaro idan bai fito ya bayyana waɗannan sunayen waɗannan mutane ba, shi kanshi ɗauke shi a Matsayin wanda ake haɗa baki da shi ana waɗannan 'yan fashin daji suna ci gaba da satar mutane a jiharsa.
A'a, abin da muka ce shine ana ta ɓanna, ka san mai ɓanna ka yi shiru. Me wannan yake nufi? A yana nufin kai ma ko da hannunka ko kuma da saninka ko ma hakki na shugabanci shi ake magana. Kana shugaba akwai hakki a wuyanka.
Murtala Aliyu kenan, sakataren ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa, wato Arewa Consultative Forum. Matashi Dahir Mai Wudadu, hadimi ne ga ministan tsaron tarayyar Najeriya, ya zo da jan hankalin al'umma da su tara da gurɓatattun 'yan siyasa da ke siyasantar da harkokin tsaro domin cimma bukatunsu na ƙashin kai.
Domin shi harkar tsaron al'umma ba harka ce ta siyasa ba, ba kuma harka ce wacce ta kamata a fito a dinga bayyana mutane an yi kaza ko za a yi kaza ba, saboda gudun kada ka ba wa masu son su ta da fitina gabar da za su yi amfani da ita wajen cutar da al'umma. Hakan ne ya ba wa 'ya'yan jam'iyyar PDP dama 2023 watakila al'umma ko sa ba su ƙuri'ar su.
Ka ce irin su a kenan a jam'iyyar PDP?
Yanzu kamar Sule Lamido, gwamna na Zamfara, Matawalle, duk abin da suka fito suna yi bai daidai da tsari irin wanda ya kamata ka kalla a matsayin cewar kishin al'umma suke.
Gazawa ba ce ba na su kansu waɗanda aka ba su ragamar jagoranta harkokin tsaron?
Babu wata gazawa a ciki, illa abin da yake faruwa kawai shine al'umma idan suka daina yadda da jam'iyyar PDP a matsayin yaudarar da take musu kan harkar tsaro.
Wannan kalubalantar matsalar gaza gwamnatin da ɓangaren tsaron ba wai iyayen 'yan jam'iyyar PDP ne kaɗai suke kallon gaza ba, cikin 'ya'yan jam'iyyar ku ta APC ma akwai waɗanda suke kallon gazawar.
Eh, waɗanda suke wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sabotaging, kamar shi yanzu a Salihu Tanko Yakasai da ake so a yi amfani da shi a ɗauko wata rikici tun ta NPN a kawo ta yanzu.
Zai amfani da
A'a, shi ya san waɗanda suke ƙoƙarin su yi amfani da shi.
Kai baka sani ba.
Waɗanda muke zargi akwai mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Da kansa.
Shi da kansa muna A tun da ake taɓa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taɓa nuna fushinsa ga wannan abun wanda Fushi na gaskiya ake so ya nuna, ba fushi wanda za a yaudari al'umma ba.
Amma wace hujja ka? Nan har sauke shi.
Matashi Ɗahir Mai Wadadu, hadimi na musamman a gidan ministan tsaron tarayyar Najeriya. Ta wannan kenan. A nan Kano, kalaman wakilin birnin Kano a majalisar ƙasa Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ne ke ci gaba da samun martani, ba wai kawai daga ɓangaren hadaman gwamnati kaɗai ba, hatta ga su kansu 'yan halaliyar Buhariyar barranta kansu suke yi daga ƙalubalen da Sha'aban ɗin ya yi, na cewar an wofintar da tsatsan Buharin a Kanan, kamar yadda Dr. Umar Jalo ke fayyace mana.
Ba wani da zaka zo ka fake da 'yan shugaba Muhammadu Buhari saboda biyan bukatarka. Na farko, mukamin da aka ma jihar Kano kuma aka ma 'yan shugaba Muhammadu Buhari da aka baka wancan mukamin Abuja, ka zo ka faɗa mutum no ka ɗauka aiki ka musu sila waɗanda ba 'ya'yan wasu ba ne suka zama 'ya'yan wasu, kamar yanda kai ka zama ba ɗan wani ba ka zama wani. Ka faɗi mutum no ka ɗauka.
Kai baka san wanda ya ɗauka ba?
Ya zo ya faɗa, mu ba mu san sa ba, gidoga ce. Da kuma yake maganan Ganduje bai taɓa mukami 'yan gidan shugaba Muhammadu Buhari ba, kama daga SAPA commissioner. To kai da aka ma mu 'yan Buhari, ai da gumin mu kake ci. Shin ka zo mu ka ba mu namu ka san kai da ba dan gidan shugaba Muhammadu Buhari ba ne, yau mukamin ka da aka baka talakawan jihar Kano suna da haika. Faɗi yau talakan jihar Kano nawa ka zo ka ɗauka kama silar suka zama wani, amma yanzu ka zo ka fake ka ɗauko rigima saboda buƙatar ka 2023. To wannan layin da kake garawa, ina mai tabbatar maka ko da ka gara shi don wata gwamnati tafi da kai ka zo ka gara wannan layin, to wannan layin mu za mu zo mu yi rigima a siyasance da wannan layin da ka ɗauko sa, ba za mu yarda da shi ba. Kasancewa mu mun taimake ka saboda menene? Mu muka fara kawo cewa baka jin turanci, kuma yau ka je kai hadda. To duk da babu komai ka yi hadda, to wannan hadda ka zo kai ƙoƙari ka kawo wani kuduri akan wannan taɓarɓarewan tsaro da kidnapping da ya damu al'ummar arewacin Najeriya, ka kai kuduri a zauren majalisar doko ta tarayya ka taimaki al'umma. Kar ka manta municipal kake wakilta a jihar Kano, ƙaramar hukuma ce masu ilimi, amma a ce wakilinsu baya tashi a doron majalisa ya kai matsalar al'ummarsa, wannan abun kunya ne.
To amma kalaman na Umar Jalo suna zuwa ne a daidai lokacin da Honorable Murtala Ɗan Dawaki da ke a matsayin jigo a tafiyar siyasar wakilin na birni, Sha'aban Sharaɗa, ya ce ba sa tantamar cewar ko an sa shi Salihu Tanko Yakasai ne furɗa waɗancan kalamai domin taɓa muhibbar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma dai suna da yaƙinin cewar maganganu ne na cikin gida da shauƙi ya sanya shi a mayarwa a Twitter. Tunda idan da magana ce ta kishin ƙasa, to fa akwai lam'a da yawa tattare da tsohon mai gidan nasa, a don haka me yasa bai yi tsokaci a kansu ba sai akan gwamnatin Muhammadu Buhari?
Ya manta cewar abubuwa ne ake yin sa a cikin sirri, ba wai su ake su fita ba, amma akwai su din.
Waɗanne iyayen gidan nasu?
A mai magana ne da yawan gwamnati, kuma yana iya zama a maganganu a ina gefe ko a yi da shi.
Kuna so ku ce gwamna ne ya sa shi kenan?
A'a, misali inda a ce shi ra'ayin kansa ne a matsayin ɗan kishin ƙasa, ai akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a wannan gwamnatin ta jihar Kano. Ya aka yi da maganar inconclusive ba daidai ba ne a Yi daidai. Wannan yanke-yanke da ake yi na makabartu, makarantu, asibitoci, kamata ya zo ya against in dan kishin ƙasa ne. Ai akwai lamarin faifan bidiyo, ya kamata shi ma ya fito ya kyamaci wannan abin in kishin ƙasa ne.
Ana ganin ku kanku duk ba a ji irin waɗannan kalamai lokacin da ake gani amin alaka ta faru tsakaninku da ku da gwamnatin jihar Kano. Ku me isa da a baya duk ba ku fito kun kyamaci waɗannan abubuwan ba?
Ai duk wanda ya san ni ya san ni dan gwagwarmaya ne, dan in ga gaskiya in faɗa ne ko akan kaina ne. Mu a wurin mu ƴaƴan jam'iyyar APC ne mu, kuma muna da kyakkyawan mu'amala da ita, amma ƙoƙari ake ta ƙarfin tsiya sai an zo an bankaɗe mu da mu da jagoran mu Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗin. Mun yarda Allah ne yake yi, kuma Allah ne duk damamakin da muke kai Allah ne ya bamu. Ni na san sanda Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya taso zai je ya rijistar zaɓe na jam'iyya da za a yi. Ran da za a yi wannan abin fa, Sha'aban da ka ƙasar Dubai to an shirya wurin nan an komai, amma wani gare yake cewa wai Honorable Sha'aban ya ce a je a yi masa a hotel ko a gidansa. Ya za a yi haka?
Yanzu kun je kun yi wancan kati?
Ba a yi ba har yanzu.
Ku ba 'ya'yan jam'iyyar APC ba
Mun bar wa jam'iyya ta ƙasa da ana shirya za a ɗauki matakin hukunci akan waɗanda aka same su da wannan.
Honorable Murtala ɗan Dabaki kenan, guda cikin jigo a tafiyar siyasar Honorable Sha'aban Sharaɗa, wakilin birni a zauren Majalisar Tarayyar Najeriya. Da wannan sai kalaman godiya da kuma jinjina ga gwamna Abdullahi Umar Ganduje da ke bayyana ta bakin babban mai taimaka masa akan masu sana'ar magungunan gargajiya, Dr. Muhammad Kamis Kibiya, kan irin tsare-tsaren da ya ce gwamnan ya bujiro da su da za su taimaka ainin wajen inganta sana'ar masu maganin gargajiyar a Kano.
Bisa hangen da na samar da wannan kujera ta masu maganin gargajiya, wannan ba ƙaramin taimako ba ne ga masu maganin gargajiya, musamman duba da halin da sana'ar maganin gargajiya take ciki na shigar ɓata gari a cikin wannan sana'a. A madadin masu maganin gargajiya na jihar Kano nake mika godiya da daɗa jaddada godiya ga wannan matsayi da ya hangen nesa ya bayar da shi ga ɗaya daga cikin masu maganin gargajiya.
Ta wace hanya kake ganin zaka iya taimakawa ci gaban gwamnati, musamman a wannan ɓangare da aka ba babban mataimaki na musamman?
Wannan abu ne a fili a buɗe. Ni mai maganin gargajiya ne sama da shekara 30. Galibin masu maganin gargajiya na jihar Kano sun san ni a wannan matsayi. Saboda haka na san me ciwon maganin gargajiya, insha Allahu kuma na san me maganinsa. Don haka insha Allahu za mu bi hanyoyi wanda duk wani mai maganin gargajiya da ike yin sana'arsa daidai zai amfana, wanda kuma yake barna insha Allahu zai gyara.
Kamar wace irin barna kenan?
Barna a maganin gargajiya shine magudi da haɗa magungunan gargajiya da ƙwayoyin bature, da kuma yin maganin gargajiya da ka ba bisa ilimi ba, da kuma yin sa a muhallin da bai dace ba, da kuma shigowar waɗanda ba kama san daga ina suke ba cikin sana'ar maganin gargajiya, da yin batsa da sunan magani a talle ko kuma a hotuna na kwalaye. Waɗannan duk barnoni ne a sana'ar maganin gargajiya a addinance da a gwamnatance.
Dr. Muhammad Kamis Kibiya. Su kuma al'ummar ƙaramar hukumar Albasu kokawa suke yi kan yadda aka bar su a baya wajen more remon demokuraɗiyya a yankin nasu, kamar yadda bayanan hakan ke fita ta bakin Usman Sarki Yunusa.
Kaga na farko muna da masu faɗa a ji a gwamnatin nan, kama da 'yan siyasa da kuma waɗanda 'yan kasuwa ne, kuma duk lokacin da suka buɗe baki suka yi magana za a ji su. Titunan shiga ƙaramar kuma Albasu dukansu a lalace suke, babu su da kyau. Kanin ka duba yanzu misali kamar wat ina ni ɗan Daho ne, daga kan secondary zuwa senior secondary school a Daho kwata-kwata malamai shida ne a makarantar. Ta yaya za a ci malamai shida za su iya karantar da 'yan aji shida?
Kun taɓa rubuta su mahukuntan domin su bibiyi al'amarin?
A matsayinka kai yanzu misali kai ne an wakilta ka wakili a guri kaza, me aikinka? Ba wakili ba ne? Ya kamata ka zaga lungu da sakuna ka ji me matsalolin abun.
To kuma baka ganin abin ne yayi yawa?
Ba wani magana abu yayi yawa. Inda a ce sun yi wani aiki ko kuma suna aiki za mu musu uzuri. Ciyamomi suna nan, dan majalisar tarayya yana nan, ya fara aiki ya zo ya tsaye da shi ya ki ci gaba da aiki.
To kun bibiyi dalili?
Wani ɗan kazagin siyasa ya ji ya faɗa wa ya gama aiki, tun da ya ji haka shi kenan ya rufe aiki. Ka je ka duba titin daga sabuwar kasuwa bai fi kilomita 2 ba aikin da aka yi. An zo an ce ya yi aiki ya kai kilomita 100 da wani abu. A ina aka yi Albasun? Idan kuma akwai wanda aka yi wanda ba mu sani ba, a fito a gaya mana ko kuma a nuna mana sai mu sani. Amma da haka ba abin da muka sani mu Albasu. Muna kira da babban murya a fito a mana abubuwan da suka kamata da mu. Ba asibiti, ba ingantaccen ilimi, babu kyakkyawar hanya da za ka shiga ka fita, babu ruwa. To me amfani haka?
Usman Sarki Yunusa daga ƙaramar hukumar Albasu. Game da muka fara kawo muku jawabai da manyan baƙi suka gabatar yayin taron rabon tallafi ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso maza da mata da shugaban ƙaramar hukumar Honorable Garban Ƙauye Farawa ya ƙaddamar. A yau mun jiyo kalaman kwamishinan ƙananan hukumomi na Kano Murtala Sule Garo, yana mai cewa bujiro da wannan taimako cikin ƙanƙanin lokaci da ciyaman ɗin yayi ya nuna kyakkyawar aniyarsa ta ciye da al'umma gaba.
Muna godiya ga shugaban karamar hukumar Kumbotso, wanda shine fitata ta farko. Wannan ya nuna cewar wannan shugaban karamar hukuma ya zo da taimako na al'umma a cikin zuciyar shi, ya fara a cikin sa'a, ya fara a cikin daji. Babban abin da ya kamata kowane shugaba ya yi na farko, harkar tsaro, kare rayuka da dukiyoyin al'umma, harkar lafiya, harkar ilimi da kuma harkar taimakawa mata da matasa. To ban yi mamaki ba, koyi ne irin na mai girma gwamnan jihar Kano, Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin kuna sane da cewa ya gina katafaren wajen horar da matasa sana'o'i, wanda a wannan karamar hukuma ta Kumbotso yake, wanda ya lashe kuɗi sama da naira miliyan 2,000. Ina kira ga dukkanin matasa da mata da suka amfana da wannan tallafi da su yi amfani da wannan tallafi gaba da sana'o'in da suke yi.
Kwamanda Murtala Sule Garo, kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano. Wannan ta baiwa matashi na Audu Gidan Shanu damar ɗorawa da yi wa al'umma da suka halarci taron bangajiya, yana mai kiran sauran shugabannin ƙananan hukumomi da su yi koyi da wannan aiki na alkhairi da ke a matsayin ɗamba da shugaban ƙaramar hukumar ya ɗora.
A madadin kwamitin yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Kumbotso ƙarƙashin jagorancin Alhaji Musa Sale Ɗan Zaria, muna mutane ban gajiya na ƙaramar hukumar Kumbotso waɗanda suka amfana da tallafin nan na empowerment na wanda shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso yi, Hassan Garba Karawa, musamman mai girma Murtala Sule Garo, kwamandan kwamandoji, kwamandishinan ƙananan hukumomi, mune mai ban gajiya na komawa gida lafiya. Muna son ragowar ciyamomi na su koyi da wannan abubuwan da na tagomashi na alkhairi da shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso mai girma Hassan Garban ƙauye yayi. An zo an tallafa wa mutane, an yi empowerment na mutum 501, an taimaki mata 201 empowerment na naira 10,000 goma, sannan da maza na naira 15,000 mutum 300.
Kana ganin 10,000 hatta isa a jarin da za a zo a yaba?
Naira 5,000 idan ka ɗauka ka bai mace, ina mai tabbatar ma wata ɗaya idan ka bibiye ta za ga wannan naira 5,000 ɗin ta zama naira 50,000. To ina kuma ga wadda aka ɗauki naira 10,000 aka bata. Muna kira da mata waɗanda suka muri da wannan empowerment ɗin, mun san su ne masu ƙoƙarin sana'a, waɗanda suke da tunanin su juya naira 5 ta zama naira 10. To a wannan gabar ne muke son mu faɗa musu, duk wadda ta amfana da wannan muna son ta je ta taimaki mijinta ta yi sana'a da wannan kuɗin, saboda wannan kuɗin ya hawa.
Ɗan na Audu Gidan Shanu, shugaban matasan kwamitin yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Kumbotso. Kwamitin da muka jiyo sun kai wata ziyarar duba ayyukan da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Honorable Kabiru Ado Shekara ya gudanar a mazaɓar Challawa ƙarƙashin Abdullahi Gwazaye, har ma yayin rangadin na gani da ido Alhaji Tsoho Kuyanta Inna ya gabatar da jawabai.
Mune wa shugabannin kwamitin yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Kumbotso ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Gwazaye da sakatarensa Adoyola Mai TV barka da zuwa wannan babban mazaɓa ta Challawa. Mun gayyace su don su zo su tabbatar da aikin da tsohon ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso Kabiru Ado Fanshekara ya yi, wanda ba taɓa samun ciyaman mai ilimi, mai basira, mai hazaƙa, mai ganin mutuncin manyan mutane, wanda duk abin da za a yi a wannan mazaɓu gaba ɗaya guda 11 na ƙaramar hukumar Kumbotso har da wannan mazaɓa ta Challawa bai taɓa ƙin zuwa wani umarni ko sadaka ko gaisuwa ba. Saboda haka muran da aka ce ba shi ba ne ranan mun yi takaici, ba ƙaramin takaici ba, domin ita gaskiya ɗaya ce daga ƙin ta yi ɓata. Saboda haka muna godiya da wannan zuwa rokai mazaɓan mu domin ku zo ku ga ayyukan da i gani da ido, ba wai ji ba. Ko yanzu kuna buƙata ɗaya bayan ɗaya za mu je ga ayyukan da yi, ido ya gani, kafar taka, kunne ya ji.
Alhaji Tsoho Kuyanta Inna daga ƙaramar hukumar Kumbotso. Da Kumbotso sai yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, da yayin duba aikin makabartar Tudun Murtala da wakilin yankin a majalisar ƙasa Honorable Nasir Ali Ahmad ya gudanar, mun jiyo Honorable Rabiu Baba na Begu na bayyana gamsuwarsu kan yadda ɗan kwangilar ke gudanar da aikin.
Girma zababben dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Nasara, Honorable Nasir Ali Ahmad, ya kawo wannan mazaɓa ta Tudun Murtala. Idan ba a manta ba, ba ƙasa da wata 2 aka zo aka kaddamar da wannan aiki, wanda wannan aiki ya kwashe shekaru masu yawa yana ciwa al'ummar wannan yanki tuwo a ƙwarya, wanda duk lokacin da damuna ta zo zaka tadda wannan makabarta gawawwaki suna fitowa duk sanda aka yi ruwa. To alhamdulillah, gashi mun zo mun tarar da wannan aiki yayi nisa ƙwarai da gaske, domin shi wannan dan kwangila da yake wannan aiki gaskiya muna yaba masa, saboda wannan aiki gashi nan ya tau fiye da tunani. Dan ni yanzu ma lissafi na zan iya cewa wannan aiki ya ci kusan kashi 50 a cikin 100, wanda kaga muna kamar yadda ake so kafin damuna ta sauka wannan al'amari ya zama tarihi insha Allah, wata ma har an shiga sakan phase ɗin da ake magana.
Honorable Rabiu Baba na Begu kenan, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa a cikin jam'iyyar APC.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Duka-duka da wannan shirin na kowane gauta ya kammala. Godiya ga dukkanin abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Salisu Baffayo, Adam Suleiman da Abdullahi Lawan Alhatu. Nasiru Zango ne mashirin shirin. Khalid Muhammad Shatima da na gabatar nake cewa a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, murya jama'a.